أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawo mu ga wannan lokaci a inda muke gabatar da shirin nan na daga taskar malaman jihadi, a inda muke karatu a cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, wallafa Sheikh Usman ibn Fodi daga Madahullah bi rahmatihi amin. Mun karanci huɗuba ta littafi a darasinmu wanda ya gabata, wanda mai littafi ya yi bayanin abin da yake nufi da littafinsa, wanda insha Allahu a yau za mu tashi akan muƙaddima, wato gabatarwa, wanda ita ma ya yi bayanin manufarsa cewa yana son ya zama manufarsa ita ce rayar da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam don kuma kashe bid'a wadda ta shaiɗan. Wannan ita ce manufarsa, amma kuma yana yiwuwa ya kasance mutum ya yi niyyar abu, wani abu ya shige shi saɓanin abin da yake niyya, wannan kuma wani al'amari ne na daban. To shine yake cewa muƙaddima, gabatarwa. Liya alamin naziru fi hadha kitab, mai nazari ga wannan littafi ya san anna maqasudi fihi, abin da an manufata a cikinsa, insha Allah, in Allah ya so, ihya as-sunnatil muhammadiyya, rayar da sunna ɗin nan ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ikhmadal bid'ati shaytaniyya, da kuma kashe biɗa wadda ta shaydan. Wa in kanat niyatu, ko da yake niyoyi, la takhalu an khalalin, ba su wato kaɗaita an halalin daga aibi wa naƙasin da kuma samun nakasa. Walaisa maƙasudi fihi, ba manufata bace a cikin wannan littafi hatka astarin nasi, in keta wato suturan mutane, wal ishtigala bi uyubihim, ko in shigaltu da aibobinsu. Shehu Usman na cewa manufarsa in Allah ya so a cikin wannan littafi shine wato ya rayar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma kashe biɗa wadda ta shaidan. Wato yana son shi bayanan abubuwan da as sunna domin a bi su, a kuma da abubuwan da suke bid'o'i ne domin a gudane su. Ya ce wannan ita manufarsa a lokacin da yake wallafa wannan littafi. Yana yiwuwa ya zama mutum ya yi niyyar abu, amma kuma wani abu ya shige shi wanda yake ba na daidai ba. To in wannan abu ya zo, mutum zai yi ƙoƙarin ture shi ya tsarkake aikinsa ga Allah. To wannan abu da ke shiga mutum bai da iko a kansa, sai da ya yi ƙoƙari ga kawar da shi. Shi ne ce wa man kana maqsudahu, wato wa man kana maqsuduhu, wanda yake abin da an manufarsa, wato ihya as-sunnatil muhammadiyya, ya rayar da sunna ta annabi Muhammad, wa ikhmadal bid'ati, kuma ya kashe biɗa a shaytani ta shaydan. To wanda yake wannan shine manufarsa, to bazalan nasihata, zai kasance Mai watsa nasiha lil musulmi daga musulmi. Wato wanda duk abin da an manufarsa ya rayar da sunna ya kuma kashe bid'a, to zai yi ƙoƙari a wajen yi ma musulmi nasiha. Kuma in yayi wannan ya zama ita ce manufarsa, to sai ya roƙi Allah ya taimaka masa. Shine fallahul mas'ul, Allah shine abin roƙo fi i'anatihi, ga zama ya taimake shi. In kana da manufa ta ƙwarai kuma ka roƙi Allah taimako, to Allah zai taimake ka. Saboda haka a nan Shehu ke cewa wanda ya zama manufarsa ita ce ya rayar da sunna kuma ya kashe bid'a, to zai kasance mai yi ma al'umma musulmi nasiha. A lokaci guda ya ci gaba da roƙon Allah ya taimake shi ga abin nan da ya sa gaba. Wa man kana maqasudu, amma wanda yake manufarsa hataka astarin nasi, ya keta suturan mutane, wal ishtigala bi uyubihim, ya kuma shagaltu da aibobinsu, fallahu hasibuhu, Allah shine mai masa hisabi, wa sa'iluhu, kuma shine mai tambayarsa. Idan ya zama mutum misali a wajen wa'azinsa da kuma faɗakarwarsa, abin da yake nihi ya ce wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, yana ambaton aibobin mutane, yana fallasa su, to wannan shi kuma al'amarinsa na ga Allah. Allah shine mai masa hisabi kuma zai tambaye shi a ranar alkiyama ga wannan aiki da ya yi. Shi ne ce li'anna man yattabi'u aurata akhihi, domin wanda ke bin al'aurar ɗan uwansa, yattabi'u Allahu auratahu, Allah zai bi tashi al'aura hatta yufdhihahu, har ya kuma ya tashi, walau fi jawfi baiti, ko da a cikin gidansa. Wato wanda ke bin abin da ake nufi da al'aura na aibobin mutane, yana son ya fallasa mutane, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai, wane kaza ya kai. To shi kuma a zamansa na ɗan adam yana da aibobi daban-daban waɗanda Allah ya san su. To shine ake ce to wanda ya zama manufarsa ita ce ya keta suturan mutane, ya bayyana aibobinsu, to shi kuma Allah ba zai bar shi haka nan ba. Wato Allah zai kumyata shi domin manufarsa ba ta ƙwarai ba ce. Allah zai gwada ma mutane aibinsa a kumyata shi hatta da koda a cikin gidansa ne. Wato duk abin da yake ba ya ɓoyuwa ga mutane. Halayya ka in ta ƙwarai ce za ta bayyana, in kuma mummuna ce za ta bayyana. Kamar yadda aka ce wa mahama yakun min imri'in min khaliqatin walau khalaha tafa ala nas tu'lami. Duk yadda ya kasance mutum na da wata halayya da ɗabi'a, ko da ya zaton cewa tana ɓoyuwa ga mutane, ba ta ɓoyuwa, dole za a santa, ta ƙwarai ce ko kuma mummuna ce. To shine yake cewa wato duk wanda ke biyan al'aurar ɗan uwansa Allah zai bi tashi. Ai ma'ana duk wanda ke biyan aibobin mutane yana son ya fallasa su, to shi kuma Allah zai fallasa shi koda a cikin gidansa ne. Wal mu'minu yaltamisul ma'azir, mumini yana neman ma mutane uzuri. Wal munafiqu, shi ko munafiki, yattabi'ul uyuba, yana biyan aibobi. Wato wanda an mumini mutumin ƙwarai, idan aka kawo masa labari aka ce wane yana abu kaza, to zai yi ƙoƙarin ya neman ma wannan mutum mafita. Cika ina jin zaton wane ai baya haka, ko kuwa wane ƙila akwai dalilin da yasa wannan abu ya auku gare shi. Ba zai fara a nan take ce kai ai wannan abu ya kai ba. Wato shine aka ce to mumini yana neman ma ƴan uwansa muminai uzurra, wato ba ma ya fallasa su ba in labari ya sadu da shi na cewa ga abin da wani ka yi, to zai samun masa mafita. Amma shi wanda an munafiki baya neman ma wato mumini mafita, zai yi ƙoƙarin ma ya afka shi a cikin aibi ya ce ai haka yake yi. Wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa ma dama al-abdu, a koyaushe bawa ya kasance fi auni akhihi, yana cikin taimakon ɗan uwansa. Yana mai ishara da cewa zai yi wannan littafi ne don ya taimaka ma musulmi ga su san abin da as sunna, su san kuma abin da bid'a. Sunna ɗin nan su bita, bid'a ɗin nan su gudane ta. Wannan shi an manufarsa. To.
To wanda kuma ya kasance manufarsa ya taimaka ma wani, to shi ma Allah zai taimaka masa. Wa fil muwadda, ya zo cikin muwadda ce la tanzuru fi zunubin nasi, kada ku yi duba ga zunuban mutane ka annakum arbabun, kamar ku ne uwayen gijinsu, ku kuka yi su. Wanzuru fi zunubikum, ku rinka duban zunubanku, ka annakum abidun, kamar bayi kuke. A cikin muwadda wannan hadisi ya tuzgo, aka ce wato kada ku yi duba ga zunuban mutane har ku rinka hukunta su kamar ku kuka yi su. A'a, ku koma zuwa ga naku laifuka ku duba, za ku ga lalle ku masu laifi kuke, kuma daga nan za ku gano bayan Allah kuke, ku koma ga Allah domin ku nemi yafewarsa. Mutane daban-daban suke, akwai wanda an ka jarraba, akwai kuma wanda ba a jarrabe shi ba. Wanda aka jarraba su ake kira ahlul bala'i. Saboda haka abin da aka kai ku tausaya masu. Waɗanda kuma ba a jarrabe su ba, su a cikin lafiya, sai ku gode ma Allah bisa ga ya ba waɗansu lafiya, ko kuma su waɗannan da Allah ba lafiya su gode ma Allah. A taƙaice da wannan faƙa wato yanki, Shehu Usman na son ya nuna cewa abin da an manufarsa da wannan littafi da yake wallafa mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa shine rayar da sunna da kuma kashe biɗa. To kuma da wannan ne ya rubuta wannan littafi domin nasiha ga al'ummar musulmi. A'a, ba manufarsa ba ce ga abubuwan da yake ambata na bid'o'i a ciki ya nuna jama'a suna aikata kaza, suna aikata kaza. Ba wannan ce manufarsa ba. Ya ce domin da ya zama wannan ita ce manufarsa, to wanda ke yin haka Allah ba zai bar shi ba. Shi ne aka ce wato domin wanda ke biyan al'aurar ɗan uwansa, Allah zai bi tashi ya kumi ya tashi koda a gidansa. Mumini yana neman ma muminai ‘'yan uwansa uzuri, wato ba zai kumyata su ko ya fallasa su ba. A lokacin da shi kuma munafiki abin da an manufarsa ya faɗi aibubukan mutane, wanda shi kuma ba zai tsira ba. To shine har ya kawo wannan hadisi da ya zo a cikin Muwaɗɗa cewa akwai shi abin da akan mutum ya ɗauki cewa shi mai laifi yake, akwai kuma zunubai da ya yi yana neman Allah shi yafe masa. Kada ya rinka kallon zunuban mutane har ya tsalkake kansa ya ga kamar shi ya yi mutane. To wannan aibi ne babba. Har wa Shehu Usman ya ce wa ƙala Sulami, Mallam Sulami ya faɗa fi kitabi Uyubin Nafsi lahu, ga wani littafi nasu shi Mallam Sulami mai suna Uyubun Nafsi, wato aibobin rayuwa ko cututtukan rayuwa, wanda shi Mallam Sulami ya wallafa. Ya ce wa min uyubiha, daga aibobinta, ishtigaluha, shagaltuwar ta bi uyubin nasi, da aibobin mutane, wa amaha, da makamcewar ta an uyubiha ga aibobinta. Al'adar rai akwai shi yakan yi ƙoƙari ya tsalkake kansa ya nuna shi na ƙwarai yake, amma mutane ne ba na ƙwarai ba. To wannan aibi ne babba a cikin rayuwa. A'a, abinda akanka a koyaushe in ka dibi kanka za ka ga mai laifi kake. To wannan zai hana ma duban laihukan waɗansu, sai ka yi ta kanka ka nemi Allah shi yafe maka. To saboda haka abinda dai Shehu Usman ke nufi da wannan, ba yana wallafa wannan littafi ne don ya bayyana aibobin jama'a ba. To shine yake ta kakkafa hujjoji da maganganu waɗannan malamai. Har waye kuma ya kafa hujja da magana wani malami da ake cewa Abdullahi ibn Shazan. Ya ce wa ƙala Muhammad ibn Abdullah ibn Shazan, Muhammad ɗan Abdullahi ɗan Shazana ya ce, shi kuma ce sami'tu ibn Zadan, na ji wato malami da ake cewa ibn Zadan ya ƙulu yana cewa ra'aitu aqwaman, na ga wani yanki minan nasi na mutane, kanat lahum uyubun, waɗanda yake suna da aibobi da laihuhukka, fasakatu, suka yi kawaici, ai suka kama bakunansu, an uyubin nasi, daga barin ambaton aibobin mutane. Fasitar Allahu uyuban, sai Allah ya suturce nasu aibobin. Fazalat tilkal uyubu, waɗannan laihuka nasu suka gushe. Ya ce wa ra'aitu aqwaman, sannan na ga waɗansu mutane, Lam takum lahum uyubun, waɗanda ba su da aibobi, ba su da laihukka, amma a lokaci guda ishtagalu, suka shagaltu bi uyubin nasi, da ambaton laihukan mutane, fasara lahum uyubun, sai waɗannan laihuka na mutane da suke ambata sai suka kasance laifi gare su. A can da ba su da laihuka, amma da suka kasance suna ambaton mutane, to sai wannan abu ya dawo gare su. Kenan a duk lokacin da mutum yake duban laihin kansa, to wannan na hana masa duba zuwa ga aibobin mutane. Amma a duk lokacin da kaga kai tsalkakakke kake, to wannan zai sa ka rinƙa ganin mutane masu laihuka ne, har a makabtar da kai daga ganin naka laifi, sai ya zama wato kana ganin kai ka tsalkaka, duk mutane su ne ke da laifi. To wannan aibi ne babba. To shine nan Muhammad ibn Abdullahi ɗan Shazana ya ce ya ji Ibn Zadana ya ce ya ga waɗansu mutane da yake suna da laihuka, amma ba su ambata laihukan mutane, suka shagaltu da gyaran kawunansu, sai Allah ya suturci aibobinsu, waɗannan laihukan nasu kuma suka gushe. Sannan ya ce ya ga waɗansu mutane da ba su da laihuka, amma a lokacin da suka tsiri ambaton laifukan mutane, to sai wannan abu ya zama zunubi gare su. To duka dai abin da Shehu ke nuhi da wannan, yana son dai har wa yau ya tabbatar da manufarsa da wallafa wannan littafi na Ihya'us Sunna shine don nasiha ga mutane, ba don ambaton cewa wani kaza ya kai, wani kaza ya kai ba. To shine yake cewa wa iza alimta, idan ka san anna ta'arrula, mutum ya gilma kansa, ya gitta kansa, li hataki astarin nasi, domin keta suturan mutane, wal ishtigali bi uyubihim, ko ya shagaltu da aibobinsu, ya ce kaza suka yi, wani wata kaza ya kai. Idan ka gane cewa wannan haɗarun kabirun, haɗari ne babba, wa zambon azimun, kuma zunubi ne babba, to fa alam, ka sani ailan kuma, idan ka gano wancan cewa ka tsaya kana ambaton wani kaza ya kai, wani kaza ya kai, zunubi ne kuma haɗari ne babba. To har wa yau ga wani abu, fa alam, ka sani ailan kuma anna musawugal inkar, abinda zai baka dama ka yi musu alaihim gare su, shay'un asirun, abu ne mai tsanani, bal muta'azzirun, mai wuya ne. Yace kuma kamin ka ce wani ba daidai yake ba, to abu ne wanda yake mai nauyi kuma yana da wuya kuma yana da tsanani, domin a mafi yawan lokuta kana buƙatar ka yi ihaɗa, aika kewaye gwargwado da sanin ƙa'idodin shari'a ga dukkan abubuwan da an ka halatta ko aka haramta. Kuma kana buƙatar ka san fahimta ta malamai ga kowace matsala. Kana buƙatar ka gano mazahibu, ai masabobi mi sun ka ce ga matsala kaza. To shine ne yake cewa abin da zai baka damar ka ce wane yayi abu kaza ba daidai ba, to abu ne wanda yake mai wuya, domin kana buƙatar ga ihaɗa, kewayewa ga sassa na ilmi. Shine yake cewa iz qala shehu, domin mallami ya ce Izuddini, wanda ake ce ma Izuddini ibn Abdussalam, ya ce al'inkaru, wato yin musu ka ce wani ba daidai yake ba, muta'alliqun, wannan yara ta bi ma ujmi'a, ga abin da aka haɗu ala ijabihi, akan zaman sa wajibi, au taharimihi, ko haramcinsa. Wato in kaga wane yayi abu kaza, kana son ka ce ba daidai yake ba, to kana buƙatar ka san akwai haɗuwa ta malamai, ittifaƙi ko ijma'i na malamai akan cewa wannan abu wato ainihi wajibi ne ko haram ne. To in ba ka da ijma'i na ƙila abin nan da bai aikata ba, ka ce wani misa baka aikata abu kaza ba, to kana buƙatar ka san akwai ijma'in malamai, haɗuwarsu akan cewa wannan abu wajibi na, babu saɓani. Ko kuwa ne da ya aikata abu kaza, kamin ka ce masa ya aikata haram, to kana buƙatar ka san shi malamai duka sun haɗu akan zaman wannan abu haram ko akwai khilafa ta malamai. To shi ma'ana muta'alliqun yara ta bima ujmi'a ala ijabihi aw taharimihi. Faman taraka, misali wanda ya bar Mahatulifa abin da aka yi saɓani fi wujubihi ga wajabcinsa. Kaga wani bai aikata abu kaza ba, amma kuma shi yana mai ra'ayin cewa eh, abin da yasa bai yi shi ba, ko da yake akwai wani malami da ke cewa wannan abu wajibi na, shi ko ya bi ra'ayin malamin da ya ce ba wajibi ba. To shine yake cewa to ba za a yi masa inkari ba. Faman taraka mahatulifa, wanda ya bar abin da aka yi saɓani fi wujubihi ga wajabcinsa, aw fa'ala ko ya aikata mahatulifa abin da aka yi saɓani fi tahrimihi ga haramcinsa. To fa in qallada ba'al ulama'i, idan ya bi wani daga cikin malamai fi zalika ga wannan, fala inkara alaihi, ba a yi masa musu. Idan wane ya aikata, wato ya iyan abu kaza, ka gan shi ka ce, ah, wani me yasa ba kai abu kaza ba alhali wajibi na? To kana buƙatar kasancewa eh, malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan cewa wajibi ne. Domin idan ba su yi ijma'i ba, wane ya ce wajibi na, wane ya ce ba wajibi ba, to wannan bai sa ya zama a ce dole sai ya yi shi, domin yana da damar bin ra'ayin wanda ya ce ba wajibi ba. Ko kaga wani ya aikata abu kaza, abin nan wani malami ya ce haram, wani malami ya ce ba haram ba. To shi ma kana buƙatar ka san in akwai ijma'i akan wannan. In babu ijma'i ya aikata shi, kai ka ce masa, ah, ai abin na haram ne, shi kuma yana da dama ya ce a'a, ni na bi ra'ayin malam wani da ya fahimci cewa ba haram ba ne. To shi ne yake cewa faman taraka mahatulifa fi wujubihi, wanda ya bar abin da malamai suka yi saɓani akan wajabcinsa, an fa'ala ko ya aikata mahatulifa abin da aka yi saɓani fi tahrimi ga haramcinsa. Fa in ƙalla da inda ya bi ya yi kwaikwayon ba'alar ulama, wanda daga cikin malamai fi zalika akan wannan, ya ce shi ya bi ra'ayin malam wane kaza da ya ce abin nan ba wajibi ba ne, ko ya bi ra'ayin malam wane kaza da ya ce abin nan ba haram ba ne, to fala inkara alaihi, ba za ka yi masa musu ba. Illa an yuqallidahu, sai fa in ya bi wannan malami fi mas'alatin ga wata matsala, yanqulu wato hukumahu da yake walwala hukuncinsa fi misliha ga irinta, wato sai in ya bi wannan malami a wani ra'ayi wanda in an ka bincika wato duka daga cikin malamai ko shi wannan malamin da ya bi bai ce haka ba, bai yadda da wannan ba, shi ma wato kamar an walwale abin da ya ce. Ma'ana dai abin da yake nuhi a nan, sai in mutum ya yi wata matsala wadda in aka bincika kowane mallami an ka an ka tattara ra'ayoyinsu, to za a gaba su akan wannan. To sha mana illa yan qalilu qalilu fi mas'alati yanqulu hukumahu, da yake walwala hukuncin wannan malami fi misali ga irinta. Fa in kana jahilan, shi ma in ya zama jahili, kamar jahili ya zama ya ɗebo nan ya ɗebo can, abin da ake kira talfiqut taqalid kenan, wato yau ya rataye ga wannan, gobe ya rataye ga wannan. To in jahili na lam yunkar alaihi, ba a yi masa musu. Amma kuma wala ba asbi irshadihi ila al-aslahi, babu lahi a shiryar da shi zuwa ga abin da ya dacewa. Abin da yake nuhi a nan, idan ya zama mutum yana aikata wata matsala, ya zama malamai sun yi khilafa a kanta, sun yi saɓani a kanta, amma kuma ya kasance shi ya bi ra'ayin mallam wani kaza, to in ka yi masa musu ka ce to na ji akwai malamin da ya ce ana yin haka, amma dai ina ganin abin da ya fi ra'ayi kaza, to wannan babu laihi. Shine aka ce wa inna ma lam yunkar alaihi, ba a yi masa musu ba, annahu lam yartakin muharraman, domin bai aikata haram ba, don akwai malamin da ke ganin ba haram ba. Fa innahu la yalzamu, bai zama tilas gare shi taqalida a ce sai ya bi ra'ayin man qala bi tahrimi, wanda ya ce abin na haram na, wala bil ijabi, ko wanda ya ce wajibi na, ba dole ne ba, yana dama ya ɗauki inda ya ga ya yi masa sauƙi. To shi yasa nan aka ce wato bai aikata haram ba, amma babu laihi ka shiryar da shi ga abin da ya dacewa, ba tare da ka ce masa abin na haram na ittifaqan ba ko kuwa wajibi na ittifaqan. To wannan ita ce magana Ibn Abdussalam, kuma da kawwa insha Allahu gare ta za mu dakata dai. Abin da Shehu Usman ke nuhi da wannan duka dai yana mubarrirat, abin da dalilan da ya sa ya wallafa wannan littafi da kuma ba al'umma dama da sauƙi a cikinsa da kuma ambaton ra'ayoyin malamai daban-daban. Da fatar za Allah shi amfani da mu da abin da ke cikin wannan littafi da abin da muka karanta, kuma abin da muka karanta bisa kuskure Allah shi yahi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al-amili wal a'immati al-arba'ati al-mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbatar ma Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu ga wannan lokaci inda muke gabatar da wannan shiri na daga taskar malaman jihadi, inda kuma muke karatun littafin nan mai suna Ihya'us Sunna, Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ah, wanda ke wallafar Sheikh Usman ibn Fodi ta game da Hullah bi rahmati amin. Muna cikin muƙaddima gabatar wannan littafi har wa yau, a inda mai littafi ya yi muna bayanin ko kuma yake muna bayanin manufarsa ga wallafa wannan littafi na Ihya'us Sunna. Ya ambata muna dai al'amari na ɗaya wanda yake so shine da wannan littafi ya ambaci abin da yake sunna ce, a santa ya zama an bi ta an rayar da ita. Na biyu, a san abin da yake bid'a, ita kuma a nisance ta, ta zama abin rusawa kuma abin kashewa. Abu na uku, ya nuna manufarsa ga wallafa wannan littafi har wa yau shine ya watsa nasiha ga al'umman musulmi, yana mai roƙon Allah ya zama ya taimake shi. Da wannan ne ya ci gaba da ambata mana cewa manufofi sukan saba ga al'amurra. Ya ce waɗansu za su yi niyya ta ƙwarai, amma sai zama wani abu ya shige ta wanda yake ba mai kyau ba. Waɗansu kuma za su yi niyya ta ƙwarai su samu ɗorewa akan wannan. Ya ce to shi manufarsa ga wallafa wannan littafi ya yi bayanin abin da as sunna da kuma kashe bid'a. Ya ce kuma ba manufarsa ya ambaci aibobin mutane don ya fallasa su ba. Ya ce domin mumini yana neman ma 'yan uwansa uzuri a lokacin da wanda yake munafiki shi kuma neman aibobin mutane kawai ya kai. Ya nuna da maganganun da malamai suka kawo cewa yana daga cikin aibobi na rayuwa, rayuwa ta shagaltu da ambaton laifukan mutane da fallasa mutane. A kuma ya kawo maganar wani malami Muhammad ibn Abdullahi ibn Shazan da ya ce ya ji wani malami ana ce mai Ibn Zadan ya ce ya ga waɗansu mutane ba su da laihuhuka amma suka shagaltu da ambaton laihuhukan mutane, to sai suka samu zunubi. Sannan ya ga waɗansu masu laifuka suka kame bakunansu daga ambaton aibobin mutane, to sai aibobinsu suka gushe. Sannan ya kawo mana wani mataki na biyu, ya ce to idan ka san cewa ambaton aibobin mutane haɗari na kuma zunubi ne babba, to sannan a shari'a ka yi ma wani mutum musun wani abu da ya aikata, to shi ma abu ne mai nauyi kuma yana da wuya. Ya ce domin kana buƙatar kamin ka ce ma wani abu kaza da ya yi ba daidai ba, ka san shin malamai sun yi ijima'i sun haɗu akan cewa abin nan ba daidai yake ba. Koko in ya ƙi aikata wani abu wanda kai kake ganin wajibi na, to kana buƙatar ka san cewa shin malamai duka sun haɗu akan cewa wajibi na. Ya ce domin ba dole ba a ce dole sai mutum ya bi ra'ayin wanda ya ce abu kaza haram ne, alhali ko akwai wanda ya ce halal. Haka kuma ba dole ba wato mutum a ce dole sai ya bi ra'ayin wanda ya ce abu kaza wajibi na, alhali kuma akwai wanda ke ganin ba wajibi ba. Ya ce to in baka san irin wannan ba kamin kai ma mutum musu, to abu ne wanda yake mai wuya. Ya ce amma shari'a ta yadda idan mutum na aikata wani aiki kuma ya bi wani ra'ayi, amma kai kana ganin ga abin da ya sawaba, to ba laifi ka ce masa ewa ne, na yarda abin nan ka bi ra'ayin wanda ke cewa abu kaza ba wajibi ba ko abu kaza ba haram ba, amma abin da an mafi inganci mafi zama daidai Dawo ma ra'ayi kaza akan babin nadab, wato an so, ba akan babin wajabci ba. To muna bisa ga wannan gaba ne a wato lokaci muna halin nasa, yanzu za mu ɗora har waje yana ci gaba da wato ambaton cewa kafin ka yi ma mutum musu, to kana buƙata ka san huskokin maganganun malamai a game da matsala. Shine akan ci gaba ce fi takhalisul ikhwani, ya zo a cikin wani littafi mai suna Takhalisul Ikhwan. A cikin wannan littafi an ce wala ba bi irshadil ami, ba laihi ka shiryar da wanda ami, wanda yake mara sani, wato wanda ake ce ma ami, wanda yake ya dan tattaka a wani lokaci ga ilimi amma kuma bai kai wato matsayin yayi bincike ba. To amma dai mafi yawa muna aka ambaci ami da sunan jahili, amma dai ga harshen wato shari'a ami ya ɗara ma wanda a jahili tsintsa, domin shi ya ɗan tattaka a wajen karatu amma bai kai matsayin shi bincike ba. To shine wala ba su irshadil ami, ba lahi da shiryar da wanda ami ila ma huwal ahwadu, ga abin da an mahi dacewa fi dinihi, ga addininsa. Wala bi munazaratil mujtahid, kun babu laihi don an yi munazara an tattauna. Abin da aka sani a halin yanzu ga harshen mu ana ce mai muƙabala, amma can da malamai na da suna ce masa munazara. To wala bi munazaratil mujtahid, babu laihi don an yi munazara an tattauna da wanda an mujtahidi, liyarji'a ila dalilin rajihi, don ya koma zuwa ga dalili wanda a mafi rinjaye. Wato shi wanda ami, wanda bai da sani, ya bi ra'ayi kaza, ba ka ce masa abin nan da ya bi ba daidai ba, amma sai ka ce masa to ga abin da a hawaɗu. Abin da ake nuni da ihada, kewayewa. Misali, malam wane ya ce abu kaza, malam wane ya ce abu kaza. To in kana son abin nan da ya riƙa na malam wane, misali mu bayar da karatun Fatiha a cikin sallah, za mu ga akwai malamai waɗanda suka tai akan karatun Fatiha a cikin sallah wajibi ne, ma'ana farilla ne. Saɓani ga Imamu Abu Hanifa, shi yana ganin tunda Allah ce faƙar ummata min alquran, misali, saboda haka ba dole ne sai Fatiha kawai ba. To amma kuma ga waɗansu malamai mafi yawa su sun tai akan cewa karatun Fatiha wajibi ne, kuma suna da hujjoji kusan za a iya a ce waɗanda su suka yi ƙari bisa ga ra'ayin wanda ya ce ba wajibi ba ne, kamar irin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce dukkan sallah wadda ba a karanta Ummul Qur'ani ba ba ta zama kammalalla ba, da dai sauran ire-iren su. To a nan misali wanda ya riko da cewa ba wajibi ba ce, za ka ce masa eh kaji, amma dai abin da a hawaɗu ka dawo ka karanta Fatiha a cikinta domin ka hita daga saɓanin malamai masu ganin babu sallarka, ko da a cikin waɗansu malamai akwai masu ganin eh akwai taka. To ire-iren waɗannan shine ma'anar ka shiryar da shi zuwa ga ahwadu, a abin da an mafi kewayewa, ya zama ya hita daga cikin khilafa ta malamai. Kamar misali karatun ita kanta Fatiha ba tare da basmala ba, akwai masu ganin da basmala, akwai masu ganin ba da basmala ba. To babu lahi ka aza shi ga abin da a hawaɗu. To ire-iren wannan shine ma'ana babu lahi ka wato a shiryar da ami zuwa ga abin da ya kewayewa ga addininsa. Sannan shi kuma wanda an masanin, wanda an mujtahidi, ana iya tattaunawa da shi in ya dogara ga wata matsala da wani dalili wanda yake marjuh, wanda yake bai da rinjaye, don ya dawo zuwa ga dalili wanda a arrajihu. Domin wa ikhtilaful ulama rahama, sabanin malamai rahama ne. Wa ala haza, bisa ga wannan inji mai Takhalisul Ikhwan da Shehu Usman ya karɓo magana gare shi, fala yajuzu inkaru, musu bai halatta wani shi ma wani musu me yasa yayi kaza ko bai yi kaza ba, illa liman alima, sai ga wanda ya san annal fi'l allazi yanha anhu, aiki wanda ya ce kada a yi, mujma'un an haɗu ala tahrimihi, ga haramcinsa. Wa annal fi'la, koko aiki, allazi ya'muru bihi, wanda yake umarni da shi, mujma'un an haɗu ala ijabihi, ga zaman sa wajibi. Wato kamin ka ce wani a kada kai abu kaza, to kana buƙatar ka san shin akwai ijma'i ga abin nan da kace kada a yi. In akwai ijma'i, to nan kada an kana damar yin inkari. Ko abu kaza wanda kace a aikata, Kana ganin kai wajibi ne, to kana da ijma'i, haɗuwan malamai akan cewa abin nan wajibi ne. In kana da kaɗan, kana da damar yin umarni a yi shi. Amma in ba haka ba, to sai dai kai shiryawa wadda atta aza mutum ga hanya wadda kake ganin daidai, amma ba don ka ce masa ya aikata haram ba ko ya bar wajibi. Shine nan shi mai takhalisul ikhwan ke cewa wani ani abin da muke nuhi bin nahyi da hani anil inkari ga musu inkar harami, wato abin nan inkaril harami, ka yi masa musu na inkaril harami cewa wato ainihin ya abin nan ya aikata haram. Walau ankarahu, amma da ya yi masa musu inkaral irshadi, musu nan na shiryawa, ya ce eh wani na ji akwai mai ra'ayi kaza, amma dai ina shiryar da kai zuwa ga abin da ya dacewa. Au amara bihi, ko koyi masa umarni da shi amran nusi, umarni na nasiha, wal irshadi da dai shiryawar, to fa zalika wancan nusun nasiha ce wa isan da kyautatawa. Duk wannan Shehu Usman ya kawo shi a cikin wannan muqaddima domin abin da yake nufi za mu ji cikin littafi misali matsala kaza, a wani wuri zai zo ƙila da matsala kamar abu a ce bidi'a, zai ce wannan bidi'a wasu sun ce haram, wasu sun ce makaruhi, wasu sun ce ja'iz, an ba da dama sun ce mustahabbi. To a bisa ga irin wannan gabatarwa da ya yi muna, in aka samu khilafa ta malamai akan haka, to shi wanda ya aikata wannan abu ba a ce mai kada'an ya aikata bid'a wanda an muharrama nan take, domin mi malamai sun yi saɓani a kanta. To wannan shi abin da yake son ya fara gabatar da wannan muƙaddima, don idan mutum ya shiga cikin littafin ya kasance ala basira, yana akan basira, abin nan da ake ambata komi hoga matsayarsa, don ka san yadda za ka kai mai wa'azi, kai wanda adda'i mai kira, ka san matsayin al'amura. To shine ma'anar wato cewa idan ya yi masa musu na shiryawa, wannan babu komi, nasiha ce da kyautatawa. Wa ƙala Ibn al-Hindi, wani malami da ake ce ma Ibn al-Hindi ya ce rahimahullahu, wato Allah shi kansa, la ta ta'arral, wato kada ka gitta, ai ma'ana kada ka yi musu, li kulli ma hakama fi mas'alatin, ga dukkan wanda ya hukunci ga wata matsala, min masailil furu'i, daga cikin matsaloli waɗanda suke na rassa ne, wato ba abin da suke usulu ba, don usulu ba su da saɓani. Ba mai inkarin misali sallah a zuhur raka'a huɗu ce, ba mai inkarin salloli na farilla guda biyar ne, ba mai inkarin azumin watan Ramadan, ba mai musun wajabcin zakka, ba mai musun wajabcin hajji. To ire-iren waɗannan su usulu ne, amma abin da a furu'u rassa, to shine yake cewa to kada ka gitta ga duk wanda ya hukunci ga wata matsala wadda a ta furu'u, ka ce bai yi daidai ba, illa iza alimta, sai in ka san anna hukumahu, abin nan da ya na hukunci, mukhalifun lil qur'ani, ya saba ma alqur'ani, was sunnati, ya saba ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam ta'lam zalika, idan baka san haka ba, fala ta ta'arral, kada ka gitta da hukumihi ga hukuncinsa. Wa in alimta, koda ka san anna hukumahu, cewa hukuncinsa, mukhalifun lil mudawwanati, ya saba ma mudawwana, wa gairi da waninta. In ta hana magana mai wato takhalisul iwan ta karewa da Shehu Usman ne abin nan. Wato wani malami Ibn al-Hindi yake cewa kada ka ga wani ya aikata wani abu ka yi masa musu daga cikin matsaloli waɗanda suke na rassa ne, na furu'a ne, sai fa idan ka san cewa abu kaza da ya aikata ya saba ma alƙur'ani da sunna bayyananna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan baka san haka ba, to kada ka ce yayi ba daidai ba. Ko da ka ga cewa misali kamar nan cikin masaba Imam Malik, littafi wanda aka dogara da shi wanda a ƙoli a babin masaba shine littafin Mudawwana. To ko da abin nan da kaga wani ya aikata ya saba ma Mudawwana, wadda ita ce ta tattara ra'ayoyin Imam Malik da 'yan makarantarsa, to kada ka ce masa bai yi daidai ba, domin saɓan Mudawwana yana yiwa abin nan yana da tushe ga Alƙur'ani, yana da tushe ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓan Mudawwana da yayi ba a cewa wane yayi laifi. To shi amana wa in alimta anna hukumu mukhalifun lil mudawwanati wa ghayriha, ko kuma waɗansu littafai waɗanda an na fiqihu, kaga wane ya aikata abu kaza, ba ka cewa yayi laifi. Wa fi taqayidi, ya zo cikin littafin taqayid, aka ce man ittaba a mazhaban, wanda ya bi mazhaba.
Falahu an ya khatara, an ba shi damar ya zaɓi ƙaula man sha'a, magana wanda ya so min ashabi, daga cikin almajirai ko malaman wannan masaba, li'annahu, domin shi inna ma da masaban, domin masabi yake bi. Alal misali, a cikin masaba Imam Malik yana da 'yan makaranta irin su Ibn al-Qasim, irin su Ashabu, irin su Asbagu, irin su Ibn Wahab da dai sauransu. Kuma akwai inda suka tafi suka saba ma shi Imam Malik akan waɗansu ra'ayoyi da fahimta. Shin dole ne misali wanda ke bin masaba ta Imam Malik sai ra'ayin Malik kawai? To shine na aka ce a'a. In dai mutum ya ce eh yana cikin masaba kaza, to duk ra'ayin da ya bi na wani malami daga cikin malaman wannan masaba ba za ka ce masa a'a ba, dole sai ya taso ya komo ga ra'ayi kaza. To shi amana yana damar ya zaɓi magana wanda ya so daga cikin malaman wannan masaba, domin masaba yake biya ba malami guda ba. Wa qala al-Ghazali, Mallam Ghazali ya ce rahimahullahu, wa haqqul awami, abin da a haƙƙin waɗanda an marasa ilimi, an yashtagilu, su shagaltu bi ibadatin, da bautar Allah, bi ma'ashihim, da al'amarin abincinsu, wa yatarkul ilma, su ba ilimi, lil ulama, ga mallamai. Wato me ake nuhi da wannan cewa su marasa ilimi su ɗore ga abin da ya shahi ibada su bautar Allah da al'amarin abinci, amma ilimi su bashi ga mallamai? To Shehu Usman sai ya fassara wannan magana ta Gazali, ya ce qultu, ni ce muraduhu, abin da an manufarsa, an ya taruku lahumul ilma, su ba ilimi ga malamai, fi babin takallumi, ga babin yin magana, la fi babin ta'allumi, ba ga babin neman sani ba. Shi neman ilimi wajibi ne akan kowane mutum, amma har abin nan abin da ya shahi ilimi da matsaloli masu zurfi, waɗannan al'amura ne na mallamai. Shi yasa ma za mu ji a nan gaba Shehu Usman zai yi mana kashedi cewa bai halatta a shigo da jahilai cikin matsalar ilimi su yi kane-kane a ciki. Wato a'a, domin abin da ya shahi ilimi na malamai ne, jahili bai kamata ya shigo ciki har ya yi jayayya ba. Abin da akan jahili ya nemi sanin yadda zai bauta Allah, amma tattaunawa ga abubuwa waɗanda suke ƙanana, to waɗannan ayyuka ne na malamai, su za su bincika su ba da fahimta da abu kaza ga matsayarsa. Har wa yau za mu ji Shehu Usman yana ta kawo hujjoji game da malamai daban-daban daban-daban, don wato yana son ya tabbatar da dai wannan manufa tashi ta cewa abin nan shari'a faɗi gare ta, kuma kamin ka yi ma mutum inkari musu sai ka tabbatar da ka san matsayin abu akan an yi ijma'i akan wajabcinsa ko haramcinsa. Ya ce wa ƙalal Ishbiliyu, Mallam Ishbili ya faɗa fi sharhin Arba'in Nawawiyya, ga sharhin al-Arba'una an-Nawawiyya, wato littafin hadisin na 40 na al-Imam Nawawi, ga abin da Mallam Ishbili ke cewa: wa inna ma ya amuru wa yanha, wa inna ma sani ya amuru, shina umarni, wa yanha, shina hani. Wane ne ya kamata shi umarni ya ce a yi abu kaza ko a bar abu kaza? Shine man kana aliman, wanda yake masani na bi ma ya amuru bihi, ga abin da yake umarni da shi, wa yanha anhu, ko shi ke hani da shi. Wato kamin ka ce abu kaza a bar shi, sai ka san matsaya tai, halacci ne ko haramcinsa, wajabcinsa ko rashin wajabcinsa, dole ka san matsayin al'amarin nan. Wa in kana min al'umuri zahira, idan wato abin nan da ake umarni a kansa ko ake cewa a bari al'amura ne waɗanda suke a bayyane, mithli salati, kamar sallah, wasaumi, da azumi. Ko da jahili ne a nan in ya tashi cikin musulmi ya san sallah wajibi ce. Ko da jahili ne ya tashi cikin al'ummar musulmi ya san azumin Ramadan wajibi ne. To ire-iren waɗannan ne. Wazina ko kuma zina, wa shirbil khamri, da shan giya. Shi kuma duk wanda ya tashi a cikin al'ummar musulmi ko bai karatu ba ya san zina haramci, ya san shan giya haramci. To ire-iren waɗannan abubuwa manya-manya, wani hawa da abin da ya kama da su, fa kullul muslimina, dukkan musulmi, ulama'un biha, masana ne gare su. Saboda haka a nan ba za a ce sai wanda an malami zai yi umarni da a yi sallah ba, ba za a ce sai wanda an malami zai yi umarni da a yi azumi ba, ba za a ce sai wanda an malami zai yi hani da yin zina ba, ba za a ce dole sai wanda an malami zai yi hani da shan giya ba. A'a, dukkan al'umma musulmi sun san Matsayin waɗannan al'amura. Mallam Ishbili ya ce wa in kana min da ƙa'iƙil af'ali, amma idan ya kasance daga cikin abubuwa na ayyuka ƙanana waɗanda sai an yi bincike mai zurhi, wal aqwali da kuma maganganu, wa ma ya ta'allaqu bil ijtihadi, da abin da ya rataya da ijtihadi cewa sai an yi bincike, to lam yakul lil awami fihi madkhalu, wato marasa ilimi ba su da mashiga a cikin waɗannan matsaloli. Wala lahum inkaruhu, ba su da damar su yi musu su ce abu kaza ba daidai ba. Wa zalika wancan lil ulama'i, ga mallamai yake ba su ba. Wal ulama'u, shi mallam Ishbili ya ce su kuma mallamai inna ma yunkiruna, suna musun ma ujmi'a alaihi, abin da an ka haɗu a kansa, abin da an kai ijma'i a kansa. Amma al mukhtalafu fihi, amma abin da aka yi saɓani a cikin sa, fala inkara fihi, babu musu, ba ka cewa a wane yayi ba daidai ba, saboda mi malamai sun yi khilafa, masu ganin cewa ana yi ko ba ai, masu ganin wajibi ne ko ba wajibi ba. To shi mallam Ishbili sun maƙala sai ya ce ba da kalamin, bayan ya yi wata magana mai tsawo, ya ce lakin amma inna dabahu, in yan neme shi ala jihatin nasiha, bisa ga huska ta nasiha, ilal khuruji min al khilafi, wato dan hita daga saɓani, ya ce to wane na ji kamar yadda bayani ya gabata, abu kaza da kace ka bi ra'ayin malam wane da ya ce kaza, to amma ina ganin don ka hita daga sabanin malamai aikin ka yayi kyawu, ga yadda ya kamata ka bi. To fa huwa hasanun, wannan wato jawo hankalinsa da yayi don ya dawo ga ra'ayi kaza abu ne mai kyau, mahabubun wanda an kaso, mandubun ila fi'ilihi, kuma an so ma mutum shi aikata haka bi rifqin da sauƙi, amma ba da tsanantawa ba. Kada ka ce dole dole dole. Wato akwai abubuwa waɗanda suke ƙanana waɗanda ba su kai ko ina ba, to bai kamata a to a yi ta jayayya a kansu har mutane al'umman musulmi su rarraba akan irin wannan. A'a, shine yake cewa hasanun mahabubun, abu ne mai kyau wanda aka so, mandubun ila fi'ilihi, an so a aikata haka amma bi rifqin, da sauƙaƙawa. Domin fa innal ulama, su mallamai, muttafiquna, sun haɗu alal hassi, ga kwaɗaitarwa, ilal khuruji, ga hita, min al khilafi, daga saɓani. Duka malamai sun yadda cewa mutum shi aikin da zai fita daga saɓanin malamai. Kila wani ya ce babu aikin in mutum aikata abu kaza aikin ka bai yi ba, wani ya ce ya yi. To ya za mu biyo wato mu gamsar da su malamai ɗin gaba ɗai a ce to wani ya hita daga, domin me za mu ji ko da yake sun yi saɓani, wani na dibin wani ba zai, wanda ya ce misali wajibi, wani shi kuma ya ce ba wajibi ba. To shi wanda ya ce wajibi bai ganin cewa wanda ya ce ba wajibi ba ba daidai yake ba. Za mu zo ga wannan magana. To shine ma'ana abin da dai an manufa a fita daga saɓanin mallamai. To wannan shi abin da Shehu Usman ke ambata. To shi ne cewa to wa fid durari, ya zo cikin littafin durar, human shaddada, wanda ya tsananta, shaddada Allahu alaihi, Allah zai tsananta gare shi. Fa muradullahi fi hadhihi al-umma, abin da wato amaru Allah a cikin wannan al'umma, an ya qala ikhtilafu, a samu bambancin ra'ayoyin mallamai, fa hasulu taysir, sai a samu sauƙi. Walizalika, da wannan, anzala ilaihim kitaban arabiyya, ya sabka masu da alqur'ani da harshen larabci, walgatal arba, harshen larabci, muttasi'a, yana da faɗi, mutamilatul lil ma'anil muhtalifa, kuma yana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Sai wane ce na fahimci kaza, wane ce na fahimci kaza. To inda ba don haka ba da an samu ra'ayi ya koma guda, amma tunda ake samun bambanci to ya nuna kenan akwai bambancin fahimta. To insha Allah za mu dakata nan ga maganar mallam mai durar, sai kuma in Allah ya so idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka aje. Da fata kuma ana biye da manufan mawallafi da kuma saƙon da yake son ya sadat a cikin wannan muƙaddima gabatarwa tashi. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya amfane mu da shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗa kuma kuskure Allah ya shahi mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس والفودين للموت دليل. أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب أيها السكران بالآمال قد حان الرحيل، ومشيب الرأس.